Assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Nuru Khalid, ya sake fusata, inda ya ƙara kira da babban murya zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duba da irin mawuyacin hali da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya sakamakon wannan canjin kuɗi da aka yi, wanda ta kai ga kuɗaɗe ba su babu isassun kuɗaɗe ba su yawaita a hannun al'umma ba, har ta kai ga wasu daga cikin mutane sun fara zocewa ta sakamakon wannan canjin kuɗi. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin irin wannan zazzafan saƙo da babban murya da wannan da Sheikh Nuru Khalid ya tura shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ka duba kuma irin wahalar da aka jefa mutane a ciki. Aka bautar da mutane, aka mayar da kuɗin hannun mutane ya koma ya zama yayi. Kana da kuɗi a hannun kawai ka je kana neman ya za ka yi ka ci abinci. Ka ajiye kuɗi a banki sun gagare ka. An talauta mutanen arewa, mutanen ƙasa, har mutanen ƙasa sun zo suna ana zanga-zanga akan kuɗi. Kuma da gangan aka yi wannan abun, ba wani justification. Ba ka da abin da za ka wato za ka halatta cewa eh, wannan ga dalilin da ya sa aka wa mutane haka. Canjin kuɗi ba na ƙasar nan kaɗai aka fara ba. Don haka muna kira ga wannan shugaba. Wallahi azim, mun ji gwamnoni sun zo gabanka sun gaya maka, kuma kai ma ka rubuta da kanka a cikin Twitter cewa ka san halin bala'i da mutanen ƙasa suka shiga. To ya mai girma shugaban ƙasa, ka sani cewa sanin cewa halin da 'yan Najeriya suke ciki bai da amfani a wajen 'yan Najeriya, maganin shi muke nema kawai. A magance wannan abun, kuma maganinsa guda ɗaya ne. Na farko tukun, maganan canjin kuɗin nan, batun a sa date a ce zuwa ga rana kaza bata mata so ba kawai. In dai ana son ƙasar ta zauna, in dai ana so a yi zaɓe lafiya, in dai ba ana so a gurgunta demokuraɗiyyar ne don kar a yi zaɓe ba, to kawai a bar mutane duk kuɗin da ya shiga banki tsoho kar ya fito har kuɗin mutane su ƙare. Ingila da ta muku mulkin mallaka ba tana yin sabon kuɗi ba wannan karan? Yaya ta yi? Kun fita wayo ne? Kun fita wai wani wai muna magana, wai wani ya ce wai ai abin da yasa suke magana, ka san they are not economists. Ka ji mara kunya, wai economist. Wane economy ka karanta wanda zai jefa al'umma cikin bala'i? Me amfanin shi? Economy ana karanta shi ne don a jefa mutane cikin bala'i ko don a sama wa mutane sauƙi? Duk economist ɗin da bai iya ba wa Najeriya shawarar ta fita daga cikin bala'in tattalin arziki ba a Najeriya, har wani zai fito ya ce mana shi economist ne? Ina economy ɗin naku yake? Naira ta gurguje ta zama ba ta da daraja, economy ɗin mu ya lalace ya zama ba da amfani. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya a ƙasar nan. Sannan abu na biyu, lallai ne a tsayar da kashe-kashen nan. Lallai ne a daina kashe mutane a ƙasar nan. Kuma lallai 'yan siyasa da suke kamfen su daina wata magana in ba ta fitar da mutane daga cikin bala'i ba. Duk ɗan takarar da ba zai iya fitowa ya ce zai hana kashe-kashe ba, kar ma ku saurare shi. Me zai gaya muku? Wai ya gaya muku shi musulmi ne, ko shi ɗan arewa ne, ko shi bahaushe ne, ko shi bayarabe ne, ko shi ibo ne, duk bai da amfani a wajenmu. Abin da yake da amfani, gaya mana Najeriya tana neman tarwatsewa, tana neman lalacewa saboda ana kashe mutane, saboda ana lalata tattalin arzikin ƙasa, saboda ana kwashe kuɗin ƙasa. Don haka me ka shirya don magance wannan abin da muke so kenan. Wanda duk ba zai iya mana wannan ba, to ba ta tashi ake yi ba. Idan a Ka'aba aka haife shi, kuma aka haifi mataimakin shi a masallacin Madina, ba ƙarshen Muslim Muslim ba kenan? A haifi wanda shi ɗan takarar shugaban ƙasan a haife shi a cikin Ka'aba, shi kuma mataimakin shi a haife shi a cikin masallacin Madina. Idan ba zai su iya samun mana da tsaro ba, bai da amfani a wajenmu. Idan za su iya samun mana da tsaro, to ko a ina aka haife su, ko me addinin su, ba shine damuwanmu ba.
Mu dai mu samu tsaro, mu dai tattalin arzikin ƙasarmu ya gyaru, mu dai haɗin kan ƙasa ya samu, mu dai a daina ci mana mutunci a ƙasa. Allah ya sannan kuma muna kira da kyakkyawan murya ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah. Masu wasu yanzu sun samu sana'a ta sayar da kuɗi, wai a je a siyo kuɗi. Ni ban taɓa jin inda ake yin wannan ba. Wai a siyo naira kuma a sayar maka naira, kana da 10,000, wai a baka 8,000. Haka fa yanzu ake yi ko? Amma transfer na 10,000, in ka je a baka cash, wai sai a ce ma ba kuɗi. 'Yan Najeriya sun daina tambayar tsoho ma, sun dawo sabo ma, sun ce a ba su tsohon ma wai babu. To don Allah ya kuke so da mu? Bayi ne 'yan Najeriya kuka saye su ne? Jam'iyyar mai ya sunan jam'iyyar su ne mai wannan tsiyar ne kam? Ku tambayi masu jam'iyyar na 'yan Najeriya, bayi ne kuka saye su ne da suka ɗauki tikiti suka dinga tura muku kuɗi? Ko ba da haka aka kawo ku mulki ba? Ba kuɗin 'yan Najeriya suka dinga ba, ƙuri'a kaɗai 'yan Najeriya suka ba ku fa, har kuɗi suka dinga ɗauka suna tura muku. Mutum ya sayar da rake a rana, yana yawo a rake, ya sayi katin naira nawa ne? Naira 10 10 ne ko 100, ya tura maka, kai kana cikin AC, kana shiga mota mai, to shi ma maganin shi kenan, maganin ka kenan. Baka tura wa mahaifiyarka a ƙauye ba, ka je ka tura wa wani a cikin AC, wai ya daɗa shiga AC. Nawa for you. Don haka ku gane cewa wallahi Allah zai yi maganin ku, matuƙar ba kuwa mutane maganin wannan abun ba. Gwamnoni sun je sun ga shugaban ƙasa, sun kyauta da suka je, amma talaka fa zai tambaye su: kun je lokacin da ake kashe-kashe kun ce masa a daina kashe-kashe? Idan kun faɗa to bai ji ba, ku sake komawa. In kuma ba ku faɗa ba, to yanzu kuna komawa jihohinku, mu gan ku kun dawo Abuja kun zo maganar kashe-kashe. Ya hana kashe-kashe kafin ya sauka, ko dan a yi zaɓe lami lafiya a ƙasar nan, to a daina kashe mutane har a fita zaɓe, don zaɓen ya kusa. Da wanne za a ji, da kashe-kashe ko da zaɓe? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Saura kuma wani ya je ya ce na yi zafi. Ka san matsalar kenan. Cikin talakawan wani munafikin Allah wanda yake shi ma yana da hannu akan bala'in, bai samu daman dai ya je can sosai ba ne. Sai ka ji ya ce, to ai malam ya yi zafi yau, na wuta na yi. Maganar da ake yi a ƙasan nan, wallahi maganar kamfen ɗin da ake yi, 'yan siyasan nan maganar da suke yi ta son zuciya ce. In ba son zuciya ba, shin Najeriya muna da matsaloli ko ba mu da matsaloli? Muna da matsaloli. Manya ne ko ƙanana ne? Manya ne. Kamar me? Kashe-kashe. Babbar matsala ce ko ba babba ba? Babba ce. Kamar lalacewar tattalin arziki, babban matsala ce ko ba babba ba ce? Kamar rabuwar kan 'yan ƙasa, babban matsala ce ko ba babba ba ce? Kamar abin da ya shafi lalacewar ilimi, babbar matsala ce ko ba babba ba ce? To duk wayannan matsalolin, wai ka zo don kare na 'yan Najeriya, wai ka zo ka ce musu wai maganar addini za a yi, ba maganar wayannan matsalolin ba? Don Allah, in ba rena muka yi ba, ba ka rena hankalinmu ba, yaushe za ka kalle mu ka ce mana wani wai Muslim Muslim, Kiristan Muslim, Kiristan Kiristan? Ina ruwanmu da wannan maganar? Liman ɗan takarar limancin Fafaroma muke nema, ko ko ɗan takarar limancin Maka muke nema? Ɗan takarar da zai gyara mana ƙasa muke nema. Kowa a cikinku yana da wutar lantarki a gidansa. Idan wutar lantarkinka ta lalace, liman kake nema ko wanda ya iya gyaran wuta? Wanda ya iya gyaran wuta. Idan baka da lafiya, in ka je asibiti, liman kake nema ko wanda yake iya likitan da ya kware? Za ka yadda idan baka da lafiya liman ya maka allura? Komai imanin shi, ba gara a samu wanda ya iya allura, likitan da ya karanta magani Ko da bai yadda da akwai Allah ba, ba shi zai ma allura ba? Najeriya na cikin rashin lafiya, tana buƙatan ƙwararren da zai mata allura. Da haka wanda ya iya wannan allurar muke nema, ba wanda ya iya sallah ba. Ballantana ma wallahi mutanen nan musuluncinsu da kiristancinsu babba shine corruption. A tare suke a wajen corruption, ko ba tare suke ba? Da ake kwashe kuɗin ƙasar nan ba tare suke yi ba? Ka je ka duba tarihin siyasar tasu mana, ai a haɗe suke. Barin ma misali da gwamnatin da muke ciki. Shugaban ƙasan har cikin Ka'aba ya shiga saboda musulunci, ko ba haka ba ne? Amma waye mataimakinsa? Ba fasto ba ne wanda yake da coci 5,000 a ƙarƙashinsa? Ba su tafi tare ba? Waye ja wani a cikinsu? Akwai wanda ya ja wani a cikinsu? Har yanzu wannan yana Lahadi, wannan yana Juma'a, ko? To haka za ku zauna a Najeriya. Don haka ku ajiye maganar son zuciya, ku dawo ku yi maganar iyawa. Wani ya tambaye ni a Facebook cewa don Allah in faɗi wanda zan zaɓa don shi ma ya zaɓa. Wani ma suka yi ta comment, wasu suna cewa eh, su ma kaza da kaza. A ansar da na bayar ita zan faɗa har yanzu. I love to keep that personal for now. Ina so in bar wannan ni kaɗai ya shafa zuwa yanzu. Amma kamar yadda na faɗa yau da safe a majalisi, idan fa ta yi daren kura dole mu faɗa. Saboda haka ku jira ranar Lahadi mai zuwa za mu rufe karatu. Saboda haka a wannan ranar za mu faɗi wanda za mu zaɓa. Kuma ba cewa za mu yi dole ba. Kuma ka koma tarihi ka duba ka gani, tun da ake zaɓe ba ma cewa a zaɓuwa ne ko za mu zaɓuwa ne, ɓoyewa muke yi saboda maslaha. Amma yanzu yanayin da ƙasar nan take ciki, za mu fito mu faɗi wanda za mu zaɓa. Ko yawa wani daɗi ko bai wa wani daɗi ba, ko wani ya bi mu ko wani bai bi mu ba, amma za mu faɗi dalilanmu, dalilan da ya sa za mu zaɓe shi, ko ma wane ne. Mu maganar siyasa, Allah ya taimake mu, mu ba 'yan neman shiga ba ne. Allah ya taimake mu da wannan. Ba wani abu muke nema a hannun wani ba, muna so a gyara goben 'ya'yanmu ne. Muna neman waɗanda za su zo su yi da gaske. A cikin 'yan takarar nan, you may not have the best, kamar yadda ni na fahimta. Wayannan 'yan takarar ba za ka iya cewa akwai wanda ya zama shine the best a ciki ba, shine Najeriya take buƙata. Amma ai malamanku sun sha gaya mana da baki-baki da baki kirin gara baki-baki, ko ba haka suke cewa ba? To yanzu a cikin waɗannan sai a ɗauko mana wane ne baki kirin, wane ne baki-baki, ko ba haka ba? Kar ka yi maganan mataimaki. An taɓa zaɓe a ƙasar nan babu mataimaki? Ya ayyana mataimaki? Bai ayyana ba, shi kaɗai ya tsaya aka zaɓe shi. Ba haka ba ne? Ba shi ya sa aka ɗauko gwamnan Adamawa ya zama mataimaki, lokacin mataimakin gwamna ya zama gwamna automatically ba? Ko kun manta ne? Ashe kenan idan za a iya jefa ƙuri'a a zaɓe babu mataimaki, to mataimakin nan kusan babu ne shi, don sai an ga dama za a sa shi aiki. Saboda haka ku dawo ku yi maganan asalin shugaba wanda za mu zaɓa, wane ne shi, zai iya ko ba zai iya ba. Ana iya aunawa da ayyukan da ya yi a baya, kuma kowanne daga cikinsu sai ku auna shi ku ce ya yi kaza, ya yi kaza, saboda haka zai iya yin kaza. To amma babba ba ma abin da ya yi a baya ba, shine meye niyyarsa a gaba. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mu dace.